Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida, gidan Asararu, ina mana barka da wuni. Da fatan an wuni lafiya. To a 'yan uwa, ina mana barka da shigowa wannan wata mai alfarma. Da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. To insha Allahu ga sirrin da na zo muku da shi, sirri ne na tafiyar harkoki. Domin abin da ke damun mu kenan a yanzu shine harkoki su tsaya, domin gaskiya na gwada shi. Ƙwarai gwada shin da na yi shine dalilin da ya sa na ce bari in shigo mana da shi domin 'yan uwa su samu. To akwai wanda za ka ga abubuwa sun tsaya. Wani tsakani da Allah ba haka kawai ba ne. Wata matsala ne take damun shi daban. Wani za ka samu jifa aka yi, wani kuma aka samu kawai ma haka ne shafar aljani ne, wani kuma aka samu daga Allah ne, wani bakin mutane ne. To duka mutum ba zai gane haka ba in ba bincika yayi ya ga meye maƙasudin hakan ba. To shi ya sa muke fito muku da irin waɗannan wanda insha Allahu ko da ba a yi maka binciken ba, insha Allahu in dai an yi waɗannan, to da izinin Allah za a samu buɗewar harkoki. Domin ni na jarraba sirrin na gani. Ƙwarai na jarraba. To kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna guda biyu na kan bidiyon nan, Fatiha ne da Li'ilafi su ake yi. To zan yi bayanin su daki-daki kafin nan. A wannan gida yana buƙatar ka idan kai sabon zuwa ne. Saboda haka sai a danna mana subscribing domin insha Allahu muna ɗora wani za ka gan shi da izinin Allah. Sannan ka yi mana liking ɗin wannan bidiyon domin mu tabbatar da cewa eh ya burge ka. Don insha Allahu za ka ji daɗin shi sosai. To wayannan surori guda biyu Fatiha ne da Li'ilafi amma a juye. Za ka gan su baƙin a rarrabe. To insha Allahu kowane baƙi a yadda dai ka ganin nan, mai yawan shine Fatiha, kaɗan ɗin shine Li'ilafi. To za ka rubuta su ne Fatiha da Li'ilafin ƙafa bakwai bakwai. Wannan takardun bakwai bakwai za ka rubuta a jere. Kai Fatiha ka yi Li'ilafi, kai Fatiha ka yi Li'ilafi, kai Fatiha ka yi Li'ilafi. A haka har ka gama. To idan ka yi ƙafa bakwai bakwai ɗin nan sai ka wanke, sai ka nemi kainuwa da kaucin tsamiya. Abu biyun nan za ka nema, ba sa wahala. Kana zuwa 'yan koli, ai wannan 'yan magani insha Allahu za ka same su. Kana tambaya za a baka. Kainuwa kam ma ga ta nan ko'ina wanda take fitowa a saman ruwa. Wanda za ka ga a saman ruwa ita kawai take ba a ƙasa ba. Sannan tsamiya ita kuma kaucinta in dai ba a ƙauye kake ba to lallai sai ka je wajen masu maganin gargajiya. To insha Allahu idan ka nemo su su biyu sai ka wanke rubutun, sai ka zuba wannan kaucin tsamiyar da kainuwan nan a cikin rubutun, sai ka ɗora a kan wuta. Za ka ɗora a kan wuta ka dafa shi ya dahu sosai. Idan ka dafa shi ya dahu sai ka sauke. Sai ka ɗan bar shi ya ɗan huce, ka sha, sai kuma ka yi wanka. Ka sha ka yi wanka. Sannan a sani cewa wankan magani ba a ko'ina ake yin shi ba. Ana samun ɗan waje mai kyau sai a keɓe sai ka yi wanka da shi, sannan kuma sai ka sha. To haka ake yi. Za ka dafa shi sosai, ka sa kainuwa da kaucin tsamiya, da shi ake dafa wannan rubutu. To insha Allahu lokacin da ka sauke sai ka ɗiba a kofi ka sha, sannan kuma sai ka yi wanka da sauran. To insha Allahu kuma tsawon kwana 3 ake yin wannan aiki. Bari tsawon kwana 3. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.